A yau ne muka samu labarin cewa Dr. Bola Ahmed Tinubu yana bincikar wannan tsohon ɗan sanda mai ritaya mai suna Singham, wanda ya ritaya a wannan shekara ta 2022. Ya ƙara da cewa dole sai an binciko sa ya dawo bakin aikinsa domin ya rinka kula da su karɓe-karɓen wayoyin mutane. Ya ƙara da cewa Najeriya tunda har ta dawo hannunsa, shugaban ƙasa mai suna Bola Ahmed Tinubu. Ya ƙara da cewa wannan ɗan sanda babba mai suna Singham wanda ya ɗauki ritaya a hannunsa ya riga ya yi ta. Amma mai sauraro, kar ka manta da danna mana subscribing da kuma taɓa mana ƙararrawar sanarwa, domin shine za ka rinka samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ta bakin Abba Kabir Yusuf ya ƙara da cewa a binciko wannan tsohon ɗan sanda Singham wanda ya ritaya a shekara ta 2022. Ya ƙara da cewa dole sai an nemo sa ya dawo bakin aikinsa, domin a shine za a rinka ɓarnatar da al'umma masu kashe-kashe a wannan ƙasa mai suna Najeriya baki ɗaya. Amma mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyo yana zuwa ma a wannan sabuwar tasha mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV. To ga wannan cikakken bidiyo.
Arewa Hausa Top TV. Danna mana subscribe, kana da sanarwa.
Dr. Abba Kabir Yusuf ya ƙara da cewa dole sai an binciko wannan ɗan sanda na jihar Kano baki ɗaya mai suna Singham, wanda shi ne ta shekara ta 2022 shi ne ya rinka tada ƙayar baya, ya rinka tonar al'umma, yana tuhumar kowa da kowa domin wannan kwace-kwacen da ake ta faman yi a Kano baki ɗaya. Abba Kabir Yusuf ya ƙara da cewa komai shi an saita shi da komai da komai, kuma ya ce matasa, ya yi magana game da matasa, ya ce kowa da kowa in dai Allah ya basa da rai da lafiya zai nema wa kowa da kowa sana'a yi mai amfani.